Alright, masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku shirin Tsarin Safiya as we prepare this weekend. Mu kawo muku da Baina Trade Connect, as you can see. So on Saturday and then Sunday za mu hada an kullum musulmi duk baki ɗaya Madina Zurak Park, ya so mu baje koli, mu share faje gabanin watan Ramadana. Baina TV kawai ke yin haka, kuma ta yi shi waɗanda suka zo suka halarci su wato ci amfani shi. Shi sa har wayo muna kiran al'umma, kai da baka ji ba, to yau ka ji, sai ka doki wannan dama, kai kuma ka zo ka hadu da mu on the 14th and then 15th of February, ya so mu yi babban baje koli gabanin watan Ramadana. To, da wannan muka soma shirinmu da safin nan a kan Tsarin Safiya, minti 30 bayan ƙarfe 7 da safe. Yau mun yi jinkiri kaɗan. Idan kana kallon talabishin, kai da kan kana gan muna nan on and off ne nan ya muna nan on and off. Na'urorin sun amsa yau, so yanzu muka gyaggyara su, muka hau dandali tare da Hikimatu Abubakar. Zana soma yau. Hikima, kun lafiya? Baina Trade Connect. This week is all about Baina Trade Connect. So we are preparing towards it on the 14th and 15th of February at Zurak Park. Kamar yadda muka muku alkawali. Shi sa har wayo muna kiran al'umma, kai da kake son ka karɓi stand, there's still that opportunity for you. Idan kana son ka karɓi stand, kamar yadda muke faɗa kullum, sai ka kwankwasa ma marketing team mu, ya so ka yi fira da su. Lamba da za ka iya kai hakan a kai shine 0539487757, 0539487757. Za ka yi fira da marketing team mu, ya so ku gano yadda za ku yi tare, ku wato a samu maka wurin zama, kai kuma ka samu tenti da table da kai kuma da ka zo ka display kayanka. I'm saying take this opportunity. Last year da muka yi, wasu suka kawo nasu, yan cross na da ka kawo naka no, su kawo nasu, zo su cross zango kenan.
Bayi ana jira wa shi kafa.
Ɔnyɛ ne deɛ da ade sɛ ohun sɛ wobɛyɛ wo deɛ na ɔde ne na ɔde abɛbom na wacross so na wabɛyɛ no toro kaa. Aha. But last year duk wanda ya hada nashi da na Baina TV ya ci amfanin shi, ya ci amfanin shi. So this year da muka buɗe, nan da nan gaba ɗaya mutane suka mamaye. Har wayo muna kiran ka, kai da kake gida kake kallo, kai kuma kake son ka take advantage of this opportunity, ka kira lamba 0539 487757, ya so kai da Fauziya ku yi fira yadda kai kuma za ka iya ka zo ka karu kanmu mu yi wanga babban taro, taro na kasuwanci da aka tsara shi saboda al'umman musulmi da mutanen zango, ya so mu duka mu ci amfanin shi. Over the weekend, it's all about NDC politics in Ayawaso East, and yau the aftermath. In the aftermath, there is a recall of Baba Jamal. Akwai umarni da yan rinjaye suka bayi gidan majalisa ga fatin NDC cewa a wato yi wasi da shi zaɓe da aka yi na primaries da aka yi a Ayawaso East, domin ana zargin cewa kamar an yi vote buying, an tsaye kuri'u. Aha. But da mu muka duba abin nan, muka duba, muka fite madubin ido, muka duba abin nan kiri da muzu haka, inda kan wannan da sai kowa ya yi laifi. Kowa ya yi laifi. Inda da sai kan wannan a ce saboda shi a annulling results, shi dai candidate da suka saye nan duka Ba su qualify to compete in the next if an iya an cancel.
Kowa ya Da kuma
Shi yasa wasu ya musu daɗi don an yi hakan, but the issue is, hey, Baba Jamal ya biya, Jamina ta biya, Azindo ya biya, kowa ya biya.
Kowa ya biya wa, amma kamar yayi. Na shiga.
Ah, kowane laifi laifi ne, kowane laifi laifi ne. Maybe kai ba Ban ce wani ya aikata laifi ba, na ce inde laifi ne, wai wani ya ba da wani abu, in laifi ne shi dai su duka ya guilty.
Ka san ana yi wa, amma ana yin shi kasa kasa ba gani. Amma wangan ya yi
Kin gane?
Yes, sun yi guilty, yeah.
Aha, ina so ki gaido na da kyau.
Amma na wani ya fi na wani ne.
Na ce su duka da ya guilty, na waye fi wani?
Kaman ai kagan kaman they are guilty, but waɗansu na nan sun ɓoye suka yi, waɗansu ma na nan sun buɗe shi faje ne, kowa ya gani.
Ah, na kowa bai fi na kowa ba. Vote buying, vote buying ne. Kai kake so ka si 20, ni na si 30, shi na ya fi naka yawa. Ka si, na si, in corruption ne kin yi na yi, laifin shi guda ne, jan kunnin shi guda ne. Ba cewa wai don wan ya si da yawa ya fi wan, wan ya fito da nashi fili fili. Mun ga na kowa, saman kuri, mun ga na kowa. A na ce miki mun ga na kowa. Wayanda suka ban na Baba Jamalin ya fito, ba su ra'ayi da shi ne, shi yasa suka ban nashi ya fito. Su kuma mun san akwai wanda ya rarraba motorbikes ai. Akwai wanda ya bayi 3000 ai. Ko ba haka ba? Akwai wanda ya bayi shinkafa, wanda ya bayi kosiya ni mai ko.
Kosiya ni mai ko.
Duka an bayi wurin. Aha. If the kosiya ni mai ko cannot Okay, if that a Kosiani Meko cannot induce delegates to vote in favor of a certain candidate, then definitely television too cannot induce anybody.
Kosiya mai ko ne shi wannan ka kam wangan
I'm telling you. Baby a omo connect, me see baby a omo ne nam no etro.
Television,
Baby a omo ne nam no etro. Ah, yau aka fara bada gifts. Ko John Mahama da dai je primaries ya bada lorry fare. Wannan kai magana sai a ce, "Oh, lorry fare ne."
Lorry fare ne, mai shida shi
Da je aka da kuriya, shi ka ba wani lorry fare wai zo ka da kuriya, yanzu bai vote ma.
Wannan ne ya vote against.
Amma kas
Still ko ka ba ya vote against.
Election da aka yi nan, wanda suka karɓi TV duka suka vote suka ba Baba Jama'a. Aha. So that's the point. Shi dai su koma baya a ji a annul primaries da aka yi, John Mahama ya win, domin wannan kuma John Mahama ya ba su lorry fare.
Shi maganan gada ya yi critical.
John, ni na gaya miki. Inda yi kallo ka yi kallo makafai. Maganan Hausan da na yi kin ji ko? In ka duba kaka yi kallon makafai. Wani dai na nan ka gani, amma wani baka gani.
Baka gani.
Double standards kenan. Wallahi ko 1 cedi ne me shi dai je vote, shi ka ba shi 1 cedi wai karɓi. Wani abu ya mai sauƙi don ya je vote. Ka ba shi bribe. In dai wannan that's the definition, ka ba shi. I'm not in any way saying that yana da kyau a yi haka. Amma democracy mu nan inda muka kai kenan. Inda muka kai kenan, mun ban abin ya zama kuɗi, batun kuɗi, batun kuɗi ne. Wanda ke da kuɗi.
Haka nan ne, eh.
A ba ka ba ganan ga wani kaman Wontumi ya zama regional chairman NPP. Ina su tambayan ki, wani kaman Wontumi ya zama regional chairman NPP?
Oh, ah.
No, mu gaya ma juna gaskiya.
Wannan dai Gaskiya ne.
When we were growing up, the quality of political leadership in this country, the quality of representation in parliament, the quality of ministers, the wani kaman Sam George is a minister in Ghana, a minister communicate very sensitive sector.
Communication
Look at the way they can mess up ko ina. Yau network mu ma bai da kyau. Yau network, I don't know whether people have noticed it. Yau network mu MTN Basa, Vodafone nan ganguwan mu ga marara Vodafone bai aiki.
Yayi poor.
We have communication minister. The only thing that she is interested in is fighting DSTV. That's the quality of leadership we are having today, and it cuts across both political parties. Wanda ke da baki yake ya ci mutuncin mutane da masu kuɗi, su ake ba dama su lead. Look around. Sai a ce faɗin NDC ga duka ba wanda zai zama communication minister shi Sam George, wanda bai taba, according to shi, bai taba aiki ba.
Wontumi, chairman NPP, yanzu ya yi mutum da ke court fa, ana jan shi kan galamsey da wani abubuwa da ya yi da ya kuma yi, ya kuma nuna wangan shi kamar yana so ya zama national chairman. You see how low
Yana so ya contest for national chairman.
yanda Siyasa ya zo kasa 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 kasan ga. Shi yasa ba mutanen kirki ciki, ba mutanen kirki cikin siyasan da muke yi tun bisa har kasa, ba mutanen kirki ciki. In baka da kuɗi baka ka win. Ko ya kake da ideas, ko ya kake da ilimi, baka da kuɗi baka ka win.
No. Wannan dai karya kai, Gaskiya kuɗi ne.
Sai dai ka sa kuɗi ciki, because down there delegate na an doki iko nan an sa su, kuma su duka manyunwata ne. Delegates manyunwata zalla ne. Sai kai kawai ne ce koko season su ya zo. Su kuma inda su ma za su samu wani abu kenan. Shi sa ya kamaci primaries in NPP, look at what happened. Wannan biyan 500, wannan biyan 600, wannan biyan 700. Kan kika ga gama nawa kenan?
Eh, ba easy ba.
Muka tashi kuma shi mu ce ba kuɗi garin ga.
Amma in ya kai election ana samun kuɗi a dukiya.
Muka tashi mu ce ba kuɗi garin ga. Mata kire yi calculation ki gani, yi calculation ki gani. Where do they get those monies from? Na suke samu? Ka ba mutum delegate guda duka television 32 inches. Multiply ka gani, tambaye kanka ina mai shi ke samun wannan kuɗi. Me dai motivate candidate ya raba 3000, 3000, 3000 to each delegate?
Delegate.
Ina mai shi ya samu kuɗin? Mijinki ya mutu ko ya bar miki kuɗin ga, ai wallahi inda mijinki yake duka ka kwa doki kuɗin ga ka je ka baya haka, ran shi ya bata. Don akwai yara, amma mai shi ya san ya sa kuɗin ciki ya samu wani dama ya ci.
Abin da zai samu,
Satan sata kenan. Satan sata. But that's the politics we do. These are the people we die for, we kill ourselves for. These are the people dan ana maganan su she ka ga wani riffraff she kira ka yana son ya zage ka saboda kana criticize waɗanga mutane. These are them. Wai su musulmai ne, amma ya zo wurin siyasa she su ajiye musulunci su nan gefe.
Ah, wannan da na ajewa gefe ne ai.
That is when it favors them and their political interest. When it doesn't favor them, that's where they will use Islam a castigate mutum, a bata mutum, a bar duniya. Aliyu Mahama garin ga an ce ba musulmi ba ne. Aka yi mai karya wai an ce a takbir ya ce sallallahu alaihi wasallam. Aka yi kamfen da shi garin ga saboda ya fitaran musulmi. Aka yi kamfe garin ga da shi. Ba mu ya shiga gidan turu, shi yasa shi ba musulmi bane. Ya shiga church, shi ba musulmi bane. Aka yi kamfe garin ga saboda ya fitaran musulmi. Chief imam, chief, mu fita cikin politics mu zo cikin addini, rarraba rarraba da ke tsakanin mu ma. Wai ya shiga church, shi yasa bai cancanci a ce shine chief imam ba. Abin da ya saura muna kenan. But these are the real abin da ke tafiya kenan, politics. Don kaya da aka raba.
Hey, sun raba kaya
Kaya da aka raba, ka kare shi ka zo ka ce min NPP corrupt. NPP, abin da NPP ke yin nan ba west kuka yin nan ba, wan a yawa suke nan. Duba kuma na gaya miki, Kowane election da yi nan gaba, what has happened at Ayawaso will happen there.
Kawai guda kawai.
Whether the party ba abin da the only way the NDC da su iya su preventing wannan abu from happen shine su buɗe electoral college su buɗe electoral college nan. Ainihin mutane nan da za su je su kaɗa kuri'a su zaɓi, whether it is the flag bearer or parliamentary candidate, Yayi yawa, yayi yawa.
Candidate.
In a yawa sun nan duka kana da maybe 10,000 card bearing members of the NDC, all of them must have the right to vote during primaries. Wannan ba ka bribe kowa.
Yeah, wannan dai.
Ba ka 10,000 kai ka bribe su. Shi dai ka je ka sato kuɗin Ghana duka ka zo ka bribe.
Yau suna da yawa.
Mu try wannan mu gani. Wani lokaci 2015 NDC sun try wannan, ba saboda yanda abin ya pan out shi suka bari. But ba abin da ka fara ba ka samun wasu kuskure ciki da ya kamaci a gyara, a build on it, a continue. Lokacin ba su yi abin da kyau ba, shi suka ban yan NPP suka shiga ciki.
Da yanzu an same shi da ake so a yi.
Shi aka je John Mahama ya contest da no.
No na ya samu 65,000 vote, shi kenan wo shi aka cancel wannan, aka fite shi wurin.
Oh.
Da aka mace a maintain, a duba wayanda suke ciki da bayan NDC ba fifite su ciki, a gyara abin. From 2015 nan zuwa yau, how many years ke ga? Mun samu babban dama, amma an yi wasi da shi, an yi wasi da wannan dama. Yau 11 years ke ga.
11 years.
An yi wasi da wannan dama. Inda an continue from there, aka gyaggyaggyara shi, da how many elections kenan aka yi kan wannan, da yanzu an samu ci gaba. Da abin da muka gani a yawa sun ga ba mu gani kuma insha Allah inda haka aka yi shi, da Baba Jamali ma ya wi, domin mutanen da suke cikin Ayawaso da yawancin su ba su son na mace da za ta taka ka'idodin addinin Musulunci wai saboda siyasa ta zo ta leading su.
Da yanzu komai ma ya yi
Ba mu so, ba mu so. In dai television Baba Jamal dai bayar ya hana macin da take takaba ta zo ta contest, da muke son mu yi ma Allah da Annabi mai saboda siyasa. Ana son a yi ma Allah da Annabi mai saboda siyasa. Ana ba mu wasu bayanai da bai shiga cikin kai. In dai saboda wannan ya ba da TV ya win, wallahi ya win, wallahi ya win. In ya yi laifin ba da TV ma, su kuma sauran sun yi laifi, su ma sun ba da wani abu kuma an sani. Eh, amma ya kaman batun Baba Jamal kawai ake yi, Baba Jamal, Baba Jamal, Baba Jamal, Baba Jamal. Ai ba shi kawai ya bayi ba, su duka sun bayar. Ni ban support kowa ba. Duk wanda ya ci nasara ya kare mutuncin addinin Musulunci, muna supportin shi. Ko ya nasaran ya zo, duk da ya yi ya kare addinin Musulunci ne, muna supportin shi. Eh, zamna da kiki ta kaba kawai har da fitowa zuwa vote ba wanga ba ko ba mai da wai normal ne, normal, normal. Eh, ya zama normal o.
Ba easy bane.
An normalize. Ba ki ganta ba, ta zo ta zo ta vote.
Na gani, oh, na gani, na ganta.
Ta zo ta vote. Eh. Awurade Yankopɔn, Ghana Nkramofoɔ yɛ ho yɛ sere.
Yanzu addini nan ba ka kai shi wani wanga ne.
No principle. No principle. Ta zo ta vote. Shi dai ku zage mu, amma gaskiya kenan. Kuma magana da muke muna yin shi tsakanin mu da Allah ne. Ba wanda ya ba mu dala. Ni ba ka yi ka ban dala, ba abin da za ka yi ka bani. Eh, ya tie hiya mu ya pɛne saa, but ba abin da za ka yi ka bani. Gaskiya na mun gaya. Eh, domin abin da ba mu so ne gobe gobe wanga ya zama wani abu sabo da ya zo.
Eh, oh, an yi shi kuwa.
Kamar yanda Allah ya ajiye, yanda Annabi ya ajiye, ya bari ya wuce.
An yi shi.
Yanzu sha samu mu saboda wani interest mu, muna son mu jujjuya bayani, muna son mu jujjuya ka'ida saboda ya suit wani.
Kuma kana kallon ga abin gashi na Plain kamar what you're doing is not the right thing when it comes to addinin Musulunci.
But the party party Komi suke yi, su yi shi taka sansan, domin gaskiyan shi guda ne. Abin da ya sa gaskiyan ya zama guda ne shine inda kan wannan anya za bi, sai dai a disqualify kowa kuma a hana kowa nan gaba. Eh, muna jira 10 for February, mun ga abin da zai fito ciki. But na ce in dai da yi shi kan adalci, kowa ya yi laifi.
Kowa ya Disqualify.
Kowa ya yi laifi. Kowa, don ba wanda bai bada wani abu ba. Akwai wanda suka kawo abinci ma wurin suka raba ma mutane. Eh, abinci, ko abinci ka kawo ka zo ka ba mutum dai zo ya vote shi, ka kawo abinci ka zo ka bashi wai ya ci ya yi ƙarfi ya vote, you are trying to induce the person. Yes, that's the meaning, inducement. This is something we do and it's normal. So ko John Mahama ya bada wani, ya bada lorry fare.
Allah, lorry fare kade.
Ah, to ya bayi ko bai bayi ba?
Jawaba Ya
John Mahama ya bada lorry fare. Kowa su ya bayi, ba wanda bai bayi ba.
Maybe yana duba, maybe akwai wanda nan bai iya lorfin na yana mai wanga yasa shi ya dai
All right, yau ba mu yi motivation ba.
Ba mu yi.
Ba mu yi.
Health tips.
Ba mu yi health tips yau. Mun yi health tips nan dai shi ba za mu iya mu ci gaba da yin shirin ba da mun yi shi ba. So yau health tips mu, me muke da shi by way of health today? Benefits of Ginger, wato kakaduru, amfani da ke cikin cin kakaduru.
Ginger.
A cikin shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau, za mu yi magana akan amfanin kakaduro. Farko abin da kakaduro ke yi wa mabukaci shine yana taimakawa wajen yakar ciwon sukari. Don haka, idan kana da ciwon sukari, za ka so ka fara shan shayin kakaduro don taimakawa wajen yakar hanyar fita daga ciwon sukari. Abu na gaba da kakaduro ke yi wa jikin dan adam shine yaki da cututtuka. Kasan cututtuka shine wani ƙwayoyin cuta wanda ke haifar da ciwo, kamar ciwon fata, ciwon kunne, ciwon ido, har ma da cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Shin kun fi damuwa da matakan cholesterol a jikinku? Kar ku damu, domin kakaduro ya same ku. Kakaduro yana rage matakan cholesterol, wato mai a cikin jiki. Don haka idan kana da hawan jini, kakaduro zai iya taimakawa wajen yaki da shi. Wani abin ban mamaki da kuke samu daga shan kakaduro shine yana taimakawa wajen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kakaduro kuma yana taimakawa wajen rage ciwon gwiwa da tsoka. Don haka idan kuna da rheumatism ko ma arthritis, kakaduro ita ce tabbatacciyar hanyar da za ku bi. Kakaduro yana taimakawa wajen kawar da bugun jini kuma yana taimakawa a wasu cututtuka na numfashi. Don haka idan kuna tari ko ciwon makogwaro, za ku iya shan shayin kakaduro don taimaka muku wajen samun nasuwa. Kuma kar ku manta cewa kakaduro yana taimakawa wajen magance matsalolin narkewan abinci. Don haka idan kana da wani matsala kamar haka, to ka sha shayin kakaduro. Yanzu ba lallai bane ka dafa kakaduro ko ka sanya shi cikin abincinka ba. Abin da za ka yi shine ka dafa ruwa, sa'annan ka yanka kakaduron ka wanke sosai, sai ka sa shi cikin ruwan zafi, ka rufe shi ɗan mintuna kadan, sai ka sha shi kamar shayi. Wannan shine ƙarshen shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau. Sunana Hindatu Muhammad.
Kakaduro dai mun san amfanin shi da yawa.
Amfanin shi yana da amfani da yawa.
Yeah, from our digestive health to nausea relief to anti-inflammation and body pain And then immune system boost.
Duka.
Mun san amfanin kakaduro.
Kakaduro,
Waɗannan abu duka idan muna amfani da kakaduro mun san amfani shi. Na maza kuma maganin maza ne.
Kaka.
Maganin maza ne.
Maza da mata duka na shan kaka.
Batun maza nake, ke ma na mace, batun mata.
Ah.
Na ce kakaduro maganin maza ne.
Aha, maganin kowa da kowa ne.
Maganin kowa ne, amma maganin maza ne. Samu kakaduro ka gama da ya sunan shi, ka gama da garlic, ka gama da lemun yami.
Oh.
Ka sha ka gani, ya boost komi, ya boost maka ba, ya boost maka komi. Ni na gaya maka. Na ce maganin maza ne, ke kuma kina maganin kowa, maganin kowa na kowa ne.
Ni ma
Amma na ce na maza ne.
Ai, na san na kowa ne.
Mazan ma kowa ne ai.
Special.
Kakaduro he Nyankopɔn onim yɛ problems ɛna ɔde kakaduro baeɛ.
Eh.
Yes, me na meka kyerɛ wo, akakaduro onim yɛ problem ɛna ɔde akakaduro ɛbaeɛ. Me na meka kyerɛ wo, wotaa nom akakaduro a, wotaa we, wotaa di aduane, wotaa yɛ no sɛnea mekaa sɛ yɛ no, ɛne anka atwadeɛ ne n'asefoɔ na wode fra bɛrima Ma mmarima sɛm ba yie. Aha. Mata kuma yana amfa kuna wurin menstrual pains, yana iya relieve muku menstrual. Don't forget its anti-inflammatory properties and also helps in relieving pain. So ya zo wurin menstrual pain, in watan nan ya zo da ya sunan shi, azuma blues, yana buga miki pa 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 pa. Ka nemi kakaduro.
Yana miki ciwo Naki niki ne miki yanyanka, ki bi ruwan zafi ki saka ciki ki sha.
ki amfani da shi. Amma
Ya relieve miki.
Duk abu mai da ke da amfani cikin irin abinci bai da daɗi o. Kakaduro shan shi na da wuya.
Eh, wannan dai, yana da kyau.
amma ka sha shi ko ka yi amfani da shi, yana taimakawa, yeah, yana taimakawa ƙwarai da gaske. So na muna tuna muku da safin ga wanda suka kama muna muka kawo muku waɗannan shashi, Alive Legacy Medical Center ko Alive Legacy Medihab, yeah, su suka taimaka muna muka kawo. Bani duk buga sunan da kyau, Alive Legacy Medihab Clinic. Su suka taimaka muka kawo muku waɗannan shashi. We serving the Zongo community and the public. Alive Legacy Medihab Clinics combine state-of-the-art diagnostic facilities with highly effective treatments. An ce success rate in treatment is 90, 85 to 90%. Kaje da wani ciwo wurin, chances that sun su maka jinya wai 85 to 90%.
Ka samu sauƙi. Isa ka san kaman kate ka ji sauƙi.
Kuma ba wani kuɗi da ka biya ba. Wai suna promotion, 250 Ghana cedis.
Promotion, cedis.
Wai ka zo da shi Alive Legacy.
Ka dai kawo 250 cedis.
Masu ciwon sukari, masu hawan jini, ciwon zuciya, kai dai tafi da shi wurin.
Su maka jinya. Kowane ciwo da ka gan kamar yana damu ka, kai dai te wurin.
Ka je da shi wurin, sun je sun nemo ilimi ne daga ƙasar India. Ƙasar India ire ya zo wurin non-communicable diseases, suna ƙoƙari wurin jinya tare da ikon Allah.
Su dai ba ba fi da su baya.
Shi sa wai ka zo ka kawo cutan, wai suna aiki ne daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5 marance.
5 na yamma.
Wai ka same su Madina, opposite Baba Saidu, Chief Baba Saidu House, wanda ke kusa da post office Madina. Tukunan a Kumasi suna Asokore Mampong last stop, wurin da aka iya ka same su. Wai ka kira su kan lamba yanzu gano, doki fonun ka ka buga lamban ga 0245 926276, 0245 926276. Maybe wani ummanka ne, babanka ne, rafaninka ne, yana da condition su ciwon sukari da sauransu, na hawan jini da sauransu, non-communicable diseases gade da kunyi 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 kunyi, kuɗin jikin kuma duka ya ƙare. Ehe, wai ku kawo 250 Ghana cedis, ku zo da shi Alive Legacy Medihab Clinic, wai sun taimaka su duba muku mai ciwon, ya so mai shi ya samu jinya. Wai Alive Legacy Medihab Clinics, we committed to keeping you healthy, suka ce insha Allah. Up next, mun yi newspaper. Newspaper is proudly brought to you by Uslas Enterprise.
Enterprise.
Uslas Enterprise, me suke sayar da? Suna da generators na zamani ko?
Generator mai kyau, Na zamani. Kana neman generator na zamani, shi Uslas Enterprise. Generator na bai baka kowane problem. Generator da ka sai ka ajiye gidanka, kana hankalinka na kwance, in kana kwana ma kana kwance, ba wanda zai zo ya dame ko generator ka na make noise daga around, no. Kuma in dai ka sai generator ka samu wani problem, suna aiki 24 hours, sai sa kowane time ka kira sun zo su duba maka generator ka ya koma kuma ya yi aiki daidai yadda ya kamata. Suna da water pumps kuma, kun da kuke tone rijiya, ku zo ku sai water pumps da in ka saka ma rijiya kun kama yi te ruwan bai jawuwa. Water pump kuma ya zama turu cikin rijiya. Ko ka zo in ka sai water pump su, yana pump ruwan ne, kana zo ne kada kanka ka san kamar yes, ka doki kuɗin ka ka sai wani abu. Isa suna kiran ku kowa da kowa ya zo Uslas Enterprise ya zo.
Wai kunya ku sami su kan lamba 0248169258, 0203005498. Lambar nan kuma 0248169258, 020 3005498. Uslas Enterprise suna wai a Gano ko?
suna Eh, suna Adjiringanor, Accra Gano, Adjiringanor, side American House.
Alright, abu ɗaya kuma da ke ciki, ba suna sayar da generator kawai ba ne, akwai kuma renting.
Renting.
Kai da kake da wani biki kake son ka yi, kana bukatan generator da zaka rent da dai aiki yadda ya kamata ya taimaka maka ka yi bikinka ka kare, wai ka kwankwasa musu, sun baka generator, su baka generator kuma generator da zai taimaka maka ka iya ka wato yi biki, duk kowane biki. Na sabin da ke ciki kenan. Uslas Enterprise suna da kuma compactors, yan construction da idan kuka yi footing kuka kare, kuna bukatan abin da za ku ɗaɗɗanna kasan da shi ya compacting da kyau, suna da shi machine da ake kira compactors da za ku iya ku zo ku sai ku yi amfani da shi. Ku dai ku kira lamba 0248169258 ko kuwa 02030054998. Su suka taimaka mana za mu kawo muku newspaper review da safin ga. Musoma da first newspaper mu da Safin ga, Daily Guide.
Daily Guide.
As always, muna somawa da Daily Guide, newspaper ne na.
Daily Guide Will vote buying rocks Ayawaso East NDC primary.
Wai siyan
Candidates share motorbikes, TVs, cash, buta, cloth, boiled egg, and ice chest.
Wai siyan kuri'u, ya sunan shi, zaɓe da aka yi na wato Ayawaso East primaries in NDC, wai siyan kuri'u ya girgiza shi zaɓen da aka yi. Wai wato 'yan takara sun raba motorbikes, television, kuɗi, buta butan alwala, boiled eggs, kosua
Kosua ni meko.
Da ice chest.
Hey. Ai zai bado.
Na'am, shi sa labarin kenan.
Well, security agency defy orders jailed defy Orders jailed Kumasi shoe factory.
Defy orders. Security agencies kenan wai sun defy orders, jailed Kumasi Shoe Factory. Shi hoton Dr. Kalai keke kan wannan story da ya zo, wai Akumadan Afrancho fit for 24 hour economy Market.
economy, market.
24 hour economy, mun san an kawo kuɗi gidan majalisa da ke kan wannan. Shin Akumadan, 'yan Akumadan suke kira da wato shugaban ƙasa da waɗanda suke duban shi wannan 24 hour economy, suke cewa su kuma Akumadan they are fit for 24 hour economy market, wato kasuwa da ake son a gina na 24 hour economy kenan.
Na 24 hour economy.
Suka ce su kuma ya kamaci a gina musu wurin. I think Akumadan deserves one because currently in ka je Offinso North nan, it's like Akumadan suke da the biggest economy in King Council ko Afrancho is also very close to Akumadan. Shi da Afrancho ma duka kamar dai gari guda ne.
Afrancho.
Na'am, so traditional leaders su kenan inda suka haɗu da 'yan jarida, su kuma suka wato nuna ra'ayinsu akan kasuwa da ake son a giggina dangane da 24 hour economy.
Well, Africa must embrace digital single market. Telecel Group CEO.
CEO shi na Telecel kenan yake cewa Africa duk baki ɗaya ya kamaci mu wato embracing, an ce embrace, mu rungumi shi digital single market, wato idan ya zo wurin shi digital ga kasuwan shi, ya kamaci a samu ɗaya da ke serving Africa duk baki ɗaya. Shi sa abu ne da ya kamaci manya-manyan ƙasashen Afirka, nahiya a haɗa kai, idan da yi shi a yi shi ya zama kasuwa ɗaya baki ɗaya. Kana Ghana za ka iya ka shiga Najeriya, kana Najeriya ka shiga South Africa, ko ina ba tare da wasu wato iyaka ba. Mu continue.
Co-ownership will revive Valco Kiadec CEO.
Firan VALCO kuma kenan. Tunan finally we
Virtuous Ladies of Tampa Bay support Korle Bu Teaching Hospital.
support Korle Bu Hospital. Mu duba da Daily Graphic Newspaper.
newspaper.
On the front page of the Daily Graphic newspaper, ga hoton shi Baba Jamal, Lokaci da aka kare zaɓe na wato Ayawaso East NDC primaries, yake tattaunawa da 'yan jarida.
Jamal kenan.
Story na wai Baba Jamal hot, President recalls him from diplomatic duties, OSP party probe vote buying allegation.
Hot.
Wannan story na OSP, it is not only NDC. They are actually probing both the NDC primaries and of course the NPP presidential primaries. Da shi kuma muka ga mutane sun nuna cewa kamar an babba su kuɗi. Release their funds, release their funds. Secure funding to purchase 300,000 tons of cocoa, Buyers Association to government.
Cocoa.
Cocoa Board assures of swift action. Fira kenan na wato koko da ya tashi a kasan nan. Mun san manoman koko dai suna nan a cikin ɓacin rai. Har wayo wasu su ma wai wato kokon su nan yana nan ajiye ne, har wayo gwamnati bai zo ya sayi ba. Gwamnati kuma na da nashi fira da yawanci ake wato tuhuman tsohon gwamnati da wasu ababa da suka yi da yau ya bar ya zama wato ya yi ma wannan gwamnati ƙarfi a yi a tattaro kudade da ake buƙata a yi a sai wato cocoa beans da farmers suka yi nomansa. We Ghana to host 40 under 40 Africa Awards. Story nan kenan da ke kan page 24 and 25 of the Daily Graphic newspaper. Tukunan finally, we GN Savings and Loans license revocation appeal hearing tomorrow. Wato GN Savings and Loans licenses su da aka wato karɓi hannunsu da suke kotu, har wayo suna jayayya da gwamnati. Wai gobe da yi zama kan wannan case a kotu, ya so a ga wato ko an samu mafita ko ba za a samu Mafita ba.
mafita ba.
Na'am, mu ɗauki da Ghanaian Times Newspaper.
Ghanaian Times kenan. Will review cocoa funding model. Licobag appeals to government.
Wai wato ya kamaci gwamnati ta sake duban anya da ake bi ana wato funding shi koko.
Cocoa kenan.
Wai ya kamaci a samu sakiya cikin tsarin da ake wato nemo kuɗaɗe da ake funding koko. Mun san da yawanci gwamnati tana zuwa ne ta karɓi wato rance. Idan ta karɓi rancen ma, sai a doki kokon a aje a matsayin collateral, domin mun san koko da shi yana cikin ababa ɗaya da ke kama kasan nan kuɗi na foreign exchange.
Kuɗi sosai,
Sai aka ce gwamnati kamata ne ta sake duba anya da ake bi ana funding wato koko. Mun san matsala dai da ya huskanci shi wannan sector a daidai wanga lokaci da muke ciki. So Mr. Vitus Za, shi executive secretary, Licensed Cocoa Buyers Association, shi ya yi wannan Magana.
magana.
Sunan su wai Lico Board. Suna Appealing ne suke yi ma Lico Bag appealing ne suke kama gwamnati.
Lico Board. Lico Bag.
Na ga hoton Randy Abbey wai
Cocoa Board working to pay farmers.
Wai har wayo shi Cocoa Board ɗin suna nan suna aiki domin su wato biya manoma beans su da cocoa beans su da gwamnati ya karɓi hannunsu.
CEO assures.
Wai suna nan ana aiki a yi a ba su kuɗinsu. Na'am.
Well, Kumasi Shoe Factory suffers as state agencies depend on imports.
Shi babban factory da aka yi da suke yin wato takalmuna a wato birnin Kumasi kenan, wai suna cikin haɗari, suna cikin matsala, sabida wai manya-manyan hukumomi na gwamnati da aka ce su da su zama da first wato customers na wannan factory, wai har wayo ba su sayan shoes wurin su.
Board chair kenan. Factory, shoe
suna siyan shoes ne daga ƙasashen waje.
Suna sai daga ƙasashen waje ne.
Mun san shoes sun an yi ne especially security services mu, from fire service to the police service, immigration service, customs da kuma military, su duka su ta siyan wato takalman su a wurin. She wannan ya zama musu wani wato tushe dan ya zo wurin Su kuma nasu da suke samu cikin kasuwa, amma sun ki saye wurinsu, har wayo suna zuwa ƙasashen waje.
Waje suna
suna si. Sabida haka ba sa hankali ba, shi wannan shoe factory din da aka yi wai don ya zo ya taimaka, ya iya ya collapse. Finally,
Wo WLA president expresses confidence in Ghana to host 2028 Lottery Summit.
Sa labaran kenan.
No NDC orders probe into Ayawaso East constituency parliamentary primaries.
NDC kenan, inda ta ba da umarni cewa kamar a yi wato bincike shi ababa da aka ce an yi a cikin wato zaɓe da aka yi na Ayawaso East, ya so a gano gaskiya da ke cikin. Mu ɗauki Chronicle newspaper. A kan front page in Chronicle newspaper, ga hoton Baba Jamal wurin, wai ba Mahama sacks Baba, Jamal.
Baba Jamal.
Wai Mahama, shugaban ƙasa, ya tsige shi Baba Jamal, jakadan Ghana a ƙasar Najeriya kenan da muka sani. Wai an tsige shi aiki duk dai dangane da shi wato allegations na siyan kuri'u da aka yi, zaɓe da aka yi a Ayawaso East.
ake ce,
Wai unlocking Africa's economic growth, wai single market is the answer, according to Sharifatu Ayuba. Hey, no, sorry, ba easy ba ne o. According to hey, story na ya ɓace mi o. Okay.
MOH.
Mo Damush.
CEO of Telecel.
Mo Damush, CEO na Telecel kenan. Na Sharifatu Ayuba.
Hey, Sharifa na gaba.
Wai Ghana will double
Coconut.
Coconut production, according to Otokunor. To the chieftaincy crisis, Awin Yankaman sits on a time bomb. Wato kaje Awin Yankaman kenan, wai tashin hankula na sarauta yana son ya tashi a wurin. Labaran nan kenan da ke kan wato jarida na Chronicle.
Chronicles.
Na Daily Post.
Daily Post Kenan. Well, Mahama strikes Baba Jamal recalled as Ghana's High Commissioner to Nigeria over vote buying allegation. Sannan wo Cocoa Board begins paying LBCs to clear arrears owned Cocoa Board farmers. Sannan wo government release first term feeding grant to school feeding caterers.
But it is not just about releasing the grant. So these days we've been seeing videos coming from school nan, kana ga abincin da ake ba yaran nan bai da kyau.
Bai da kyau.
Abincin da ake ba yaran nan bai da kyau. So story da ke nan yau ya mamaye dukkanin jaridu shine story na Ayawaso East.
Ayawaso East.
Baba Jamalin da kanshi, bayan da aka ce an tsamo shi da laifin tsayen kuriyu don ya ba da televisions, shi da kanshi ya turo wasika. There is a letter or a release that came from the office of Baba Jamal, and then we'll be reading that so that our viewers will also know daga Baba Jamal wani magana ya yi. Ya so mu ci gaba da kawo muku shirin. Mun san dai yanzu dai shugaban kasa John Dramani Mahama ya ba da umarni cewa shi Baba Jamal din ya dawo ƙasar Ghana a matsayin ambassador na Nigeria. Labari da ya zo na nuna cewa shugaban ƙasa ya yi hakan ne sabida ababa da ya afku cikin primaries da suka yi na Ayawaso East. But we all know that once Baba Jamalin ya bari aikin, ya karɓi leave ne, ya zo ya contesting, by all means in ya win, dole ne ya bar wannan aiki, ya zo ya concentrate kan zaɓe da za a yi, ya so ya samu nasara.
Ya bar wannan,
So recall nan, a lot of people are saying that abu ne da koya shugaban kasa ya yi. Abu ne da koya shugaban ƙasa ya yi, shi yasa kada abin ya yi kaman wai don ya sai kuri'u shi yasa aka recall shi, wai koya ne da aikin ya bari. Ya bar aikin. But then we are also waiting for the report da aka ce rana 10 wannan wata na Fabrairu za a kammala wato bincike da ake. Party sun set up committee da za su duba Wannan abu mun san Shai Mahama ya riga yana cikin shine maga kujeran kwamitin, amma ya janye, ya fidda kanshi ciki, an sake an sa wani daban shi kuma ya zamna ya duba wannan magana.
Yana ciki, amma yanzu
But then Baba Jamal ya rejecting wai vote buying claims da ake cewa, inda ya ce ya pledge cooperation shi with the NDC to actually probe this particular matter. So my attention has been drawn to a communique signed by the spokesperson to the president and Minister for Government Communications, recalling me as High Commissioner to Nigeria based on an allegation of vote buying in the just ended parliamentary primaries in the East Ayawaso constituency. Why yi letter gani? Eh? Kuna yin letter a whole ya sunan shi parliamentary candidate ba yin shayi shi da kyau, letters sun rarrarrabu basa-basa haka, eh? Please, you have to check some of these things. Ku yi letter a whole office of Baba Jamal, a yi letter, letters da ke ciki rubutun nan ya rarrabu, I na wani wuri, N na wani wuri, Y na wani wuri, eh? Ya kamace honorable ya duba wanga abu going forward. With the statement reference a similar statement issued by the General Secretary of our party, Fifi Fiavi Kwetey, condemning the allegation and calling for an investigation into it. I wish to state categorically that I, Baba Jamal Muhammad Ahmad, has not engaged in any vote buying or election malpractices, and I pledge to avail myself to assist the party in its investigation into the subject matter anytime. I want to use this opportunity to thank His Excellency the President for the honor done me and the opportunity to serve my country as Ghana's High Commissioner to Nigeria. Finally, I sincerely thank the NDC in the Ayawaso East for the confidence reposed in me to lead them into the main by-elections scheduled for March 3, 2026. So Baba Jamal kenan shi kuma wato martani da ya kawo dangane da wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauki, da mataki ma da wato jam'iyyar NDC da kanta ta doki, duk dai kan wai kuri'u da ya siya. Har wayo fira na renaming of Kotoka International Airport kuma ana yi, and the arguments are coming. The historians are telling us, suna ba mu history in Ghana da ainihin abin da ya sa kada a sake sunan wato Airport.
Kotoka.
Wai don ba kowane tarihi ne yake da daɗin ji ba. Wani tarihi na nan bai da daɗin ji.
Bai da daɗin ji.
Wai don bai da daɗin jin does not mean ya kamace a manta da shi. Don tarihi bai da daɗin ji, ba kai ka ce saboda bai da daɗin ji shi sa a manta da shi. Akwai wanda suke ganin ra'ayinsu ne cewa coup da aka yi ma Nkrumah shi ya save Ghana from becoming another Zimbabwe, from becoming another Cameroon, from becoming another Togo. Coup da aka yi ma Nkrumah shi ya save, because at that time Nkrumah ya banning the activities of all political parties in Ghana. Ya banning activities of all political parties in Ghana. Ya kafa doka, dokan da dai bar wani ma bai yi sukan gwamnati shi, dokan da dai bar ni na zamnin ga wani ya zo a ce wani ministan shi kawai ya ce Malam Fari na zamnin ga, na duba idon shi, na duba kalan shi, ya yi ma gwamnati coup ko ya yi jeje yi wani abu da dai kawo matsala, sha zuwa kama ni, ba zuwa da ni court, a ji a kulle ni. An yi ma mutane da yawa haka nan wannan lokaci. Shi ya bar Nkrumah wannan lokaci ya zo ya zama unpopular. Hey, an yi, an yi, an yi, har aka sake dokan kasa aka sa sunan Nkrumah ciki, kamar ba wanda dai ya zama shugaban kasan gashi dai Nkrumah.
Nkrumah.
Shi sa da Nkrumah zai ci sarauta ne for life.
Yeah, da Nkrumah dai ci sarauta ne for life. Duk wanda ke so yana so je ka nemi, ya sunan shi, Constitution Ghana na 1960 nan, ka duba ciki ka gani. His name was in the constitution. If you have the name of your president in the constitution, then it means that president is going to be there for life. Ya mutu sha sabo. Ma'anan shi kenan. So akwai mutane da yawa da suke gani kamar yes, Nkrumah ya yi ma Ghana hidima, ya yi aiki,
amma
but yana da nansun shi. Mutane da yawa, ni na ra'ayi da su. Me, I've always held that opinion. He's a great man, no doubt about it, but at a point ya zo ya zama ya yi too autocratic and we didn't need it. Da yake ba mu so nan, shi sa aka mai coup. Kuma da aka mai coup nan, mutane da yawa ya musu daɗi. Ghana muna da mantuwa ne. Ba Ghana ga aka yi ma Nkrumah coup, amma fo mai mumume aka fito aka yi murna, aka yi murna, har statue shi da ke aji aka je aka kakkara, aka kara kan shi ba. Mutum da ake so kenan. Aha. Sa wannan lokacin nan ya zo ya zama, even though ya yi magana abubuwa masu kyau da yawa, ya zo ya zama ya yi unpopular saboda ababa da shi yake yi wannan lokaci. Just imagine yau mu tashi shi John Mahama ya ce ya ban the activities of all political parties. Ba wani political party Ghana apart from NDC. Mu ji da kyau, ba wani political party Ghana
apart from NDC.
You see, ba kai shugaban kasa da aka yi wannan abu ba.
Ah,
Mutanen Ghana mu da mu ya mu yi wannan abu. Kamar yadda aka je election aka ba John Mahama 1.7 million gap, aka ba NDC absolute majority in parliament. Wannan mu mutanen Ghana mu ya kamace ka ba mu daman mu yi haka.
Yi
muna so. Haya kaki bai baki mamaki an je 2028 mutanen Ghana su juya abin kuma.
Ah, wannan Ghanaians
Dadin democracy kin ga daɗin democracy kenan. Shi yasa lokacin shi ya zo ya ban activities of all political parties.
Parties.
Gaskiya da ke aje tarihin kasan ga kenan. But you see, wasu na nan ba su son a gwada the other side of Nkrumah. Allow a gwada the other side of Nkrumah. Wanda dai so Nkrumah ya so shi, ya ga the dark side of him, ya gan abubuwa kuma da ya yi mai kyau. Shi da kanshi ya zamna ya decide kamar okay, ko da yake Nkrumah ya yi wan, ya yi wan, amma ni ina son shi. Amma ka a rufe abubuwan da ya yi da bai da kyau nan, sha rufe wannan, sha a ce muna mu yi firan abubuwan da ya yi da yake da kyau nan kawai, wannan kawai ya kamaci mu yi firan shi, to the extent that ana son a share wannan tarihi. Kotoka International Airport ga sunan gana kan airport nan tun ba yau ba.
Yau ba.
Now the basis for removing the name, wai don Kotoka ya yi ma Nkrumah coup, shi yasa bai kamaci a ce an doki sunan Kotoka an dibiya kan airport ba.
dibiya kan
Fine, granted. Ba yau maganan ga ya tashi bu, tun lokacin Rawlings ake maganan ga, aka yi shi lokacin Kufuor, aka yi shi lokacin Akufo-Addo, aka yi shi lokacin Mahama first term shi, lokacin Mills ma an yi.
An yi.
Waɗannan shugabannin kasa duka suka ce su ba su ba wannan abu. Dalili shine lokacin Rawlings inda ya yi da ko shi da kanshi bai cancanci ya ce ya zama shugaban kasa ba, don Rawlings kawai ya yi coup sau biyu garin ga.
Eh, shi ne.
Eh, ya yi coup sau biyu garin ga. In dai ana ya koma baya a ja kunnin mutane, an ya koma baya a ja kunnin mutane.
kunne,
Ko Nkrumah ya aikata wasu laifi da ya kamaci a koma baya a ja kunnin shi, wani laifi ya aikata? Ka zo don an baka iko da dama na mulkin kasa, kamar yadda John Mahama ya samu iko yau da ya yi komi da yake so.
Komi da yake so.
Shi John Mahama ya ce kamar okay, duk da dai an bani wanga iko yau, ina so in zama shugaban kasa for life. And people are calling on John Mahama to go for a third term. Are they not?
Yeah. They are calling,
People, right now, abin da ya faru lokacin Nkrumah nan, shi no yau wasu na kiran some greedy greedy people are calling on John Mahama to go for a third term.
kamar
And cikin party shi da kanshi, the general secretary is not happy about that. And he described them. Ya use one word that can describe. Did he say sycophants? Yeah, I think he said sycophants. Yeah, that's how he described them. So it is something that is not good. So even in John Mahama's own party, you have his general secretary coming out to condemn those who are calling for John Mahama to go for a third term. So you should know and you should understand lokacin nan She Nkrumah nan, lokacin da shi kuma yake yin wannan abu nan, akwai mutane da shi da suno ke cikin CPP, they disagreed with him, waɗanda suke kusa-kusa da shi. Abin da ya bar aka same shi kenan. So yau ko John Mahama ya tashi ya ce dai yi the same thing, ya samu mutane cikin NDC kamar yadda muka ga general secretary ya fito.
Wannan dai an samu.
And I'm telling you, not only the general secretary, even the chairman of the party, Asiedu Nketia, shi kuma ya fito ya zo ya ce wannan magana su bari. NDC ba su tattaka dokan kasa wai don mutanen Ghana sun ba su absolute power, absolute majority, da su doki ne su gyara kasa ba. Lokacin Nkrumah, instead of ya doki wannan iko da aka bashi ya gyara kasa, shi yana son ya doki wannan iko ya karɓi ikon da bai kamaci ya karɓi ba. Wani iko ne bai kamaci ya karɓi ba? Ikon kafa kanshi as shugaban kasa for life. And he started by ya kafa wani doka, dokan da dai hana kowa criticizing shi, number one. Dokan da dai bar in Nkrumah na feel kamar ni Malam Fari da nake zamanin ga, I'm a threat to him, kuru ne an zo a kama ni a ji a kulle ni, ba explain min komi, a kama ni kawai a ji a kulle ni, ba zuwa da ni court, an ji a kulle ni. JB Danquah kan wannan aka kama shi aka kulle shi, yana cikin sarka, bai da lafiya, ya roki, ya roki, ya roki a fidda shi ma ya zo ya jinya, ba fidda shi ba, aka bar shi wurin ya mutu. Akwai mutane dewa da suka suffer irin wannan plight. Lokacin ya kare, ya ban activities of all political parties. Shi na ce yau zaman John Mahama as president da aka bashi ikon duni, ikon Ghana duka, aka ba NDC absolute majority cikin parliament, sun ya su je su zamna yau su kafa doka kamar a ban activities of all political parties. An yi zaman lafiya garin ga? Ano an yi zaman lafiya garin ga? Ba yi.
Wannan dai.
Ba yi zaman lafiya garin ga.
Zaman lafiya dai ba yi.
Sun ya su je gidan majalisa yau su je su ce saboda NDC na da yawa, hankalin su na musu kaman Ghana ga ya kamaci a declare Ghana a Christian country, not a secular country. An yi zaman lafiya garin ga?
Ba yin zaman lafiya, amma sai su yi.
Ba yi. Amma sun ya su yi. Wata ya sai aha, amma sun ya su yi. Lokacin shi ya yi abubuwa da yawa, har yau muna cin amfanin abubuwa da ya yi. But bari gaya miki, kuku da ya soma garin ga, shi ya bar ku ya fara. Domin Ghana mu wannan abu ba shi cikin mu.
Ba shi, eh.
Da moment ka fara yin wannan, mutane da kai da su kuke a kai kawai ka ci har abadan abada. Na ce muku an yi doka aka sa cikin constitution wannan lokaci kamar Nkrumah nan shine shugaban kasa. To an yi doka nan yau constitution mu ga an dai ce shugaban kasa shine wan da mutanen gasa suka kada mai kuri'a, kuri'an da suka kada mai shi ya samu kashi 50 da mutum ɗaya, wato 50 plus 1, shi dai zama shugaban kasa. Lokacin ba haka ke cikin constitution nan ba. Lokacin an ce shugaban kasan Ghana shine Dr. Kwame Nkrumah, ba batun zaɓe wurin. Abinda shi yake cikin constitution jiran ga ya dai shigo ciki ne, amma gaskiyan da ke cikin tarihin Ghana kenan. Abinda ke da ciwo ne, an je school, sun je school su je su koyi wanga gaskiya duka, but in an fito an zo ana magana, mai shi na magana ne based on interest shi ne, shi ya ajiye laifin da ya yi. Shi yanzu ana son a gwada kaman Kotokan nan ya aikata laifin da ba taba aikatawa ba, domin ya zo ya rusar da gwamnati Nkrumah. Nkrumah ya yi abubuwa masu kyau kyau da yawa ya ba ƙasar Ghana. Shi yasa inda an bar Nkrumah yana mulki ne, da Nkrumah nan ya iya gyara Ghana, Ghana ya fi yanda yake yau. A'a, mutane wannan lokaci she ba so, shi yasa aka yaka mai coup. See, there is no way that al'umma na son ka, kowa na son ka, kowa ya gamsu da abin da kake yi, da za a yi ma coup ya yi possible, especially yadda aka yi ma Nkrumah coup. Ya fita kasan waje ne aka mai coup, ya saura bai ya zo ba. What happens to waɗanda shi suke son shi? What did they do to counter the coup at that time? Nothing like that happened. Nothing like that happened.
So in bai kamaci Ghana mu yi alaka da duk wanda hannun shi ke cikin coup Nkrumah ba, shi dai kasan Amurka ma da bai kamaci mu yi alaka da su ba, domin tarihi na gwada mana kamar CIA at that time su suka zo suka kama mu waɗanda suka yi ma Nkrumah coup, suka succeed, suka yi mai coup. Shi yasa kasan Amurka hannunta na ciki. Kasan Amurka ma da Ghana bai kamaci yau a ce muna alaka da su ba, domin wannan lokaci shi Nkrumah ya doki anya ne na socialist. Amurka ba su ra'ayi da wannan anya. Wannan lokaci Nkrumah shi Russia yake bi. Amurka ba su ra'ayi da Russia, har yau ba su ra'ayi da Russia. Shi yasa dole ne Amurka wannan lokaci kowane kasa da ke nahiya da dai bi wannan anya sun zo su mara ma wasu baya da ba su ra'ayi da shugaban kasan ko wannan gwamnati, shi a bi wani anya a mai coup. Abin da ya faru Ghana ga kenan. And it is still happening today. Yeah, when you go to ya sunan shi, Burkina Faso, when you go to Mali da sauran African countries nan da yau suka ce ba su son su yi alaka da colonial masters su, da su da America suke rayi ɗaya. Yau su duka sun doki kansu sun je sun gama ma Russia. To kansu da suka gama ma Russian, America kuma na kasa kasa, ita kuma tana neman anya da za ta yi waɗannan manyan nan a fidda su wurin. Eh, a fidda su wurin. So abin da ya faru kenan. In dai Kotoka ya yi laifi don ya yi coup, shi dai Rawlings bai kamaci a buga sunan shi garin gaba. Eh, an kai magana ce Rawlings nan no shi no ya kare ya zo ya ba da dama aka yi zabe 1992, shi yasa shi ya zama hero. Ya zama hero. Shi ma ya yi coup. Ya yi coup. Ba coup, shi kun shi nan shi ba kun wasa.
Ba kun wasa ba shi.
Kare ya kai mutane firing squad ya kakashe su duka. Mun da mu yi history nan mu gaya duka. Ka gaya guda a bar guda. Ana yi kamar ba wani allan da ke gane ya kai Nkrumah. Wallahi da political party shi bai collapse. Ni na gaya miki. Da political party shi bai yau ka je South Africa, party Mandela, ba Mandela, amma har wa yau party shi suna da ƙarfi, suke ci. Sai dai su ce mun gaji. Eh, kamar yadda kwanan ganga suka ce sun gaji, suka ban others na suke rise. Yes, sai dai su ce sun gaji. But ka zo Ghana, don me yasa party Nkrumah, Nkrumah da muke daga shi muka ce Nkrumah nan ba interest mutane zalla ne. Nkrumah nan ana daga shi ana in Kwesi Pratt ya zo ya zamna kan TV, shi ya ce shi Nkrumah yake so, shi da Kwaku Bako wai su yan Nkrumah ne. Amma Kwaku Bako ya zo ya zamna kan TV, bai magana da dai favor CPP, kullum yana magana ya zo ya favor NPP ne. Kwesi Pratt ya zo ya zamna kan TV, bai magana da dai favor CPP, shi dai yi magana da dai favor NDC. Amma suka kare shi su ce muna su suna serve interest Nkrumah. Wani interest Nkrumah ya kai party da ya bari, which is the CPP? Ku duka ku gama kanku ku yi guda, ku daga party, ku daga party.
Haka ne.
In dai lalle Nkrumah nan shine allan politics Ghana ga, lalle yadda ake son a yi da Nkrumah, inda shine allan politics Ghana ga, ya ba mu gani kan partin shi, ya partin shi nan bai ya saya, partin bai ya saya.
Yanzu party ma
Shi ka san munafunci na ciki. Ba story nan ba gaya muna duka. In ka duba ba Nkrumah is likable. You cannot take that thing away from him. He is likable. Ka so batun shi. Amma kaka ban wanda dai so batun Nkrumah ya so batun shi wai don ya zama dan NDC, wanda dai kin Nkrumah ya kishi wai don shi ya zama dan NPP. Bari wanda dai so Nkrumah ya so Nkrumah wai don me shi ya ga laifin shi, ya ga kirkin shi, shi ya ce na ga duka, amma na in ji Asanti wai mi kariya me wusa wa ya adeɛ paa ma Ghana, nti me medɔ no. That's the only justice da damu yi ma abin alkhairi guda da damu yi mu yi ma Nkrumah kenan. So a bar kashe tarihin nan. An kashe tarihin nan tun lokacin Rawlings har yau. An bar yara ba su koyon tarihi. Sai dai ka je school a gwada maka the only side of Nkrumah da za a gwada maka good side shi.
Nobody is talking about the bad side.
No.
But they are documented. Some of us, we've read them. So ni na zo na ji good side, na tashi na zuwa school na yaro, an gwada min the good side of Nkrumah, she na zo na so shi, she na zo na ji the bad side, ya ban automatically na zo ban son shi kuma.
Ban son shi, wannan
Because na ga kaman karya aka min.
Inda ma an faɗi duka ne, shi kai ka duba.
So let us also learn the bad side and then we can make our decisions. Ina son shi, ina son shi. In ban son shi, ban son shi. Amma ka a suppress history, because these things I'm talking to you about, they happen. Ina da imani waɗanda suka girma, suke kallo, suka girma, sun sani they happened.
Wannan dai haka nan ne.
An sa sunan Nkrumah kowane edifice garin ga, ba garin ba, ba region da ba wani abu da ba doki sunan Nkrumah an dibiya kai ba.
Kai faɗi gaskiya. An yi ba.
It's good enough. Let us also remember Kotoka. So what they are trying to do is immediately ka fita sunan Kotoka kan international airport nan. This is what they are trying to do. Me, you can disagree with me, you can agree with me, but magana da nake gaya ga gaskiya kenan. You can remove his name. See, the reason why they want to remove Kotoka's name, ba su son wani ya zo ya tambaya a Kotokan nan ma wane ne.
Kotoka. Wane ne?
In ka tambaye Kotoka wane ne, definitely she ka je wurin tarihi kenan.
An an baka tarihi.
Ko kai da kanka ka zo sai ka, "Oh, Kotoka International, who is this Kotoka?" He is the man that overthrew Nkrumah. So he is the man that overthrew Nkrumah. Why da aka doki sunan shi aka dibiya kan an important so you want to dig deep if you are a tourist, ko ka shigo ƙasar Ghana, ko ma kana kasan waje, shi ka ji kaman airport mu mafi girma an doki sunan Kotoka, Ka je ka dig deep, and that's where you yourself, you go and understand who Nkrumah was.
Aka doki sunan Kotoka.
He was a despot, autocratic leader ne at that time. I'm telling you, mutane da yawa sun mutu hannun shi don lokaci yana neman absolute power and authority to rule this country. Ya ma go beyond lokacin yake nema a haɗa kan Africa duka. I mean, are we not aware?
Yeah.
Kamar ya go beyond Ghana, trying to unite the entirety of Africa. That was good. That's the reason why some of us even love him. But in da mu yi maganar shi nan, mu yi firan nan ya cika, ka yi rabin fira, bai help, bai help kura ka amuna rabin fira. Masu kallo, na da saya nan da so mu je mu zagayo. Idan muka dawo, yɛmfa calls o. Calls, callers, wɔn bɛka Ayawaso asɛm o. Ayawaso nso yɛyɛ bincike ko yɛyɛ bincike no wie a, but o deɛ yɛntie wɔn kakra. 0553683, me producer sɛ me fa
010.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yankuri, sunan ka dan da ke kira?
Sunana Ibrahim, ina kira daga Nima.
Ok, yankuri, muna jin ka.
I was so so disgusted, disappointed. Hey, ya journalist ya zama kan radio yake waga magana.
Please cut him, take him off, take him off. You should not wait for some. He used the word disgusted, disappointed. If you disagree with what I am saying, kai ma kai ka kawo naka.
Oh.
Don't come and say you are disgusted.
Yeah, ban agree with what you are saying, but Ni ma ga ra'ayina, ka kawo ra'ayinka, ai ra'ayi ne ai.
Who cares about you being disgusted? Who cares about Ra'ayi na ne, please.
Shi ka kawo ra'ayinka, amma ka zauna ka ce you are disgusted and you are
If in da ka kira, ka kira, ni ra'ayi na ne.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina zuwa, ra'ayi na ne.
Allah ya kiyaye ku.
Ra'ayi na ne, na yi ra'ayi na, kai ma ka kira, kana da superior argument, shi ka kawo, na baka time. Kaka zo ka ce you are disgusted, you are, I don't care about you being disgusted.
Kai kuma ka kawo ra'ayinka.
You are the type of people who don't want to learn. Maganganu na yi, you have a phone. Kai ka doki phone ka kira.
Just say your ra'ayi. Kai ma ka kawo ra'ayinka,
Kai ka doki phone ka nan ka je ka Google, ka read. Ka san gaskiyan da ke cikin magana, baka zuwa ka ce mi, it shows that you are ignorant. Wa muryan jahilci ne. Ka kira no da ka zo ka zagi mutum simply because abin da ke tafiya nan kenan. Maganan da nake gaya na wani kenan. Wani bai son ya ji an gaya wani magana kan Nkrumah da shi bai rayi da shi, ya zage ka. Shi ana kashe tarihin nan. Abubuwan da ya yi bai da kyau, ba son a yi maganan shi. An mun yi magana. Mu dai mun yi. You can disagree with me all you want.
Kawo ra'ayinka.
0553 683. Ya ku yi ra'ayi. In kana da superior argument, ka zo ka make. But if you call and insult me, na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yankuri, sunanka da kake kira.
Eh, sanu ku da ƙoƙari fa.
Sanun ka dai, sunanka da inda kake kira.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya wuri?
Lafiya lau. Yankuri, muna jin ka.
Na ce, don Allah, mu yi hankuri da juna.
Eh, okay.
Fari, don Allah don Annabi, sai ka yi hankuri ba baba ya ke ga. Ka gani a zuciya ba da wani abin ga. Ka gani, ka ta ji mu kamar yadda ka
Sharifa, him, even him, cut him. You see, in ka cika kira kana ce min ni ya hankuri ba ka yi adalci ba. Ni na yi magana na kare. Da ka kira, the first thing you are doing is to say, use certain words. I mean, it's not fair. Mu muna da hankuri nan fa. In ba hankuri ba da na ban na continue with the course, na end shi. Na end shi. I'm aware of what I'm doing. So in ka kira, na baka dama ne kai kuma zo ka gwada ra'ayinka, ban ce ka zo ka zage ni ba. In ka kira ka zage ni, ban ya ba wangan nan yake na masa shi call ya cut. Ka manta da wannan ne. Na ka kira ni na ce zo ka ba nuna ra'ayinka, shi sa ka kira magana na yi inda baka yi baka Baka yi ra'ayi da ni ba, shi kai kuma ka yi naka.
Ba dole ne ka yi ra'ayi da shi. Kai dai kana da naka, shi kai kuma ka kawo ra'ayinka.
Amma kaka kira ni ka zo kana da ka zage ni. I mean, ku yi hankuri, ku masu kallon ku yi hankuri. 0553 683 Har wayo ban samu mai hankuri ba, na samu mai hankuri mai fira.
683 010. 0553683010. Kama ka ya kira ka kawo ra'ayinka, ra'ayi dai kowa na da wanga ya kawo ra'ayin
05 oh, Nkrumah, ana so Nkrumah, so I understand.
Ba lalle lalle she ka bi ra'ayin mu ba.
Salamu Sunanka da inda kake kira.
alaikum.
Hello?
Yeah, salamu alaikum. Sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Yankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Baba Sa'id.
Dan wannan
Okay, muna jin ka.
Eh, wato mu ba yara ba ne, mu da muka taso. Mun ga Nkrumah, mun ga yadda Nkrumah ya yi duka. So shi firan da kuke da muke sauraron ku. Mun ga komai. Ai kirkin Nkrumah da mara kirkin Nkrumah, mugancin shi ma ya ci kirkin shi ma yawa. Ehe, don gaban mu ne mu mun sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kun ga fadan boko gada ke cikin ka. To da hannun Nkrumah shi ya tada wannan Nkrumah. Eh, gaban mu ne. Ni na da wurin ɗauke one years now. Wani bai nuna min yadda Nkrumah yake. Ka gani, kin gani ko?
Eh.
To, in mutum saboda siyasan ka za ka bi bayan wasu kabila, ka kama wasu kabiloli, ka kama ka kulle, ai bai yi ba.
Wannan dai.
Nkrumah ya kama sarakai sarakai cikin Ghana ga. Eh?
Eh, muna
Wurin 300 da wani abu ya kulle. 58. Kin gani ko?
Eh.
Hatta abin ganga Nungua, sarkin Nungua ga sarkin Nungua. Eh? Sai da Nkrumah ya kulle shi. Ku dai ku yara ne, ba ku sani ba.
Eh, waƙa ne wannan dai.
Abin da ya haddasa to shi ke cin Ghana har wayo. Idan mu daga bakon nan ma da kai.
Kamar calling ya drop.
Oh.
Ya yi batun sarakai. Yau tashin hankali da muke gani tsakanin Bono, ku ji da kyau, tashin hankali da muke gani tsakanin Bono da Ashanti, mun rido ba mutum ya zo ya saya da yana magana da emotions. In ka duba presentation da na yi, kwanci hankali na fita abin da bayan yau ma ban prepare kan wambo wan fire zo shi muka bi da shi ciki. Ban prepare ba, ban prepare kai ba. Inda na prepare kai, da na kawo komi zon gwada muku cikin constitution nan inda ya sa sunan shi da komi. She yana bukatan absolute power. Sarakuna da wannan lokaci suke da iko, including Asantehene. Tambaye ni don me sa ba su son shi. A Aka zo aka rarraba Ghana into regions, aka yanka.
Ba easy ba ne.
Yau na ce miki tashi hankali kai tsakanin Bono da Asanti, shi ya create, shi ya create. Gaskiya guda ne. Oh. Na Bawku ma, yan Bawku na accusing shi kamar shi ya create. So yana da good side shi, yana da kuma bad side shi. So ka ku ba ana magana na yake kamaci kai batun kurma bad side.
Kowane mutum ma duniya ba 100% bane.
No, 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 no. Ka kira good side shi nan, kai ma gaya min ko ana Sharifa ya tisa.
Wannan da haka ne.
Ya kuri wa ke kan layi.
Wa alaikum assalam. Ya kuri ake kan layi.
Bayan fara yana ɗan wani na yana magana.
Ya kuri kace?
Kwame Nkrumah.
Eh, okay, muna ji.
Kamar yadda muka yi gwada nan, kamar yadda ka wani kano in wani abin in baka abin gan shi. Kagan ko ma muka kira, in ba muna magana bai baka daɗi ba, kana da kan. To haka nan ne shi kuma da ya zo nan.
Ba, you see, ban ce kaka kira kaka yi da ka zo ga kake magana, ba wanda ya attack ka, ba wanda ya hana ka maganan ka. Yi maganan ka, kaka attack na. Don't you understand that when you call, don't come and attack me, because I've not attacked you.
Kai ma kawo ra'ayinka.
You don't understand this thing. Baban nan da ya zo na bai attack na bo, bai attack kowa ba, ya kawo ra'ayin shi, ya ba mu tarihi, ya ba mu batun Bawku da kaza kaza.
Kawo ra'ayin shi.
Kai kuma ka zo gai naka. What is this thing kura that people don't understand? Ina son ka kira ni kuma ba when you come, bar tone ka ne, sake tone ra'ayinka nake so. Ni na ce Nkrumah nan ba komi da ya yi ne ba 100% ba ne. Ya aikata wasu abubuwa bai da
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
kyau, ya aikata wasu abubuwa ko mai kyau.
Lafiya.
Lafiya lau, ya kuri, sunanka da inda kake kira.
Ya kuri, suna da muna kiran daga Masama.
Ok, muna jin ka.
Danwa.
Ya kuri, ina so yi submission game da batun vote da aka yi daga Niman.
Ok.
Masha Allah.
Muna ji.
Eh, game da batun vote buying. Garin ga wani election aka taba yi kuɗi bai fito cikin ba. Ana batun Baba Jamal, ana kuwa Baba Jamal, Baba Jamal, saboda ya bayar TV. TV na ya wani abu kamar open.
Open.
Na baka yi ka ɓoye. An raba kuɗi wurin nan. Candidates nan duka sun ba each person 3,000, 3,000, 3,000. Amma saboda wannan ya zama hidden nan. Ba gani ba, TV Baba Jamal ya raba nan shi aka gani. An raba zanni kuma. Aka raba coin.
Ko sai ni mai ko.
Sannan kuma batun Kwame Nkrumah da kuke batun shi nan. Aka yi nace batun Kwame Nkrumah, batun airport na da cire suna a sake a bashi yanzu Suna Accra nan.
Kotoka. Accra.
Eh, an muna batun shi Afrifa. Afrifa nan shi ya zo ya yi ma Kwame Nkrumah munafunci ne. Eh, batun Kotoka, Kotoka, yeah. Batun Kotoka. Eh, ka duba history Ghana kuma ya kaman Kotokan nan shi ya saba ma Kwame Nkrumah alkawali.
Haka nan ne.
Ina cikin munafukai na suka buga bayan Kwame Nkrumah. Eh, isa na gan da cire sunan shi a kawo sunan Accra nan. Eh, wannan mu ya yi best, kamar yau ga wani after Turai ya zo Ghana ya gan Kotoka International Airport. Sai yana so ya tambaya wani ne Kotoka.
Wani ne Kotoka?
Sai a ce ma kamar wannan yayi ma Kwame Nkrumah munafunci, aka yi ku aka cire Kwame Nkrumah. Sai a doki sunan shi a aje ma airport Ghana. Kama abin ne yin nan ya magana da kenan. Sai yana min nima na wasu submission kenan.
Oh, na gode.
Ok, mun gode, mun gode, mun gode.
You see? Beautiful.
Eh, shi ma ya kawo ra'ayin shi.
Bai yi ra'ayi da ni ba kenan.
No, no, no.
Amma you see, ya present shi beautifully.
shi ma ya kawo nashi. Very beautiful.
So kai ma ka kira, ni ban ce magana da nake gaya
Ba mu ce cincina ka yi ra'ayi da cincina, a'a, kai ma kawo ra'ayi.
Ba sabutu bane. Ni magana nan ba sabutu bane.
No. Kai ma kawo ra'ayinka. Ba lalle lalle sai ka bi abin da ra'ayin abin da mu muka faɗi. No, no,
But you see, I try as much as I can to maintain the sanctity on this program. This program is for you. If you are ba kunan ba program.
Ba mu, eh, wannan dai haka ne.
But ina son kuma ku understand ya kamaci ku ta samu hankuri. In an yi magana nan ku samu hankuri. In kai ka kira kamar yadda ya kira ya shi fi da maganan shi. Bai yi ra'ayi da ni ba, na ban yayin magana. Ya kuri wa ke kan layi. Hello.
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 Yeah, sunanka da
Sunanka da inda kake kira.
Lafiyan ku.
Lafiya lau.
Lau.
Yankuri, muna jin ka.
Sunana Benzin. Sunana Hamidu Benzin.
Okay.
Na'am.
Muna jin ka.
Sunana Hamidu Benzin.
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
Ina call from
Dan wa kashe muryan television ka na, yankuri. Yeah, so I really want to hear from you, but unfortunately kana wangan ka na ba mu feedback. Sun ka kashe muya mu yi fira.
Mu yi fira, eh.
Na'am, wake kan layi?
Hello.
Hello, yeah, wake kan line? Yankuri, sunan ka da inda kake kira.
Sunana Alhaji Audu Kola.
Okay, muna jin ka.
Ni ne sunana Alhaji Audu Kola daga Santa Maria.
Okay, muna jin ka.
Unfortunately, shi ma yana saurarin kanshi. Bani read message ga, yankuri. We good morning, Malam and your co-host, doing good work. Baba Jamal outsmart those who want to impose the widow. Saw Baba Jamal winning, so thoughts could use money to win the man. The losing candidates gave more than what Baba Jamal gave. 3,000 da ya fi 32 inch television.
32 Inches.
32 inch television, but ana sai shi 1,000, 2,000, 1,000, 2,000, 1,005 ya yi tsada. Now, where the losing candidates gave more than Baba Jamal gave, but their plans failed. Just want to use the man as a scapegoat. Those in parliament, were they not cited with bribery? Where did the matter go? Yusuf from Nima, she has sent one message. Wait, salam alaikum, Malam Fari, you are the best presenter. Said the truth. I like you so much. May Allah bless you and protect you. Zarkal Naini from Ashoman. I think we have to, ya kamaci mu dasa aya kai nan. Ya so mu je dan gajeren hutu, idan muka dawo. I had actually wanted the viewers to come in, but unfortunately, first few ones da suka zo nan sun zo da emotions. Firan Kwame Nkrumah da aka yi, ya kamaci ka ajiye emotions ka gefe.
Kasa.
He's a great man. In fact, he's the greatest man of the century in ya zo nahiyar Afirka. Wasu wai ba taba yin wani shugaba kaman, ba ce shugaban kasa bo, shugaba kaman Kwame Nkrumah ba, because of ideologies shi, because of yanda Kwame Nkrumah a wannan lokaci ya buƙaci Afirka duka mu hada kanmu mu yi ɗaya. Afirka duka mu hada kanmu mu yi ɗaya. Abu ɗaya da ya ban kasan Amurka take da ƙarfi kenan, don ta hada kanta. Abu ɗaya da ya ban kasan Rasha take da ƙarfi kenan. Rasha kaje ƙasashe daban-daban daban ne suka hada kansu.
Kansu suka yi guda.
Farko she wai USSR, ko da yake ya collapse, amma har wa yau wasu suna nan tare suke kiran shi Russia. Kaje kasan Sin, China, ƙasashe daban-daban ne suka hada kansu suka zama China. Kaje kasan ya sunan shi, even United Kingdom, ko da ke su ba su da yawa haka nan. Kaje Canada, is the same thing. So Kwame Nkrumah wannan lokaci yana ga kaman muka hada kanmu muka samu borderless Africa, da mutumin Ghana, da mutumin Togo, da mutumin Benin, da mutumin Nigeria, duka mutane guda ne. Ya taimaka ma tattalin arzikinmu na ɗaya, ya taimaka ma ci gabanmu. Shi sa shi Kwame Nkrumah wannan mafarki da ya yi wannan lokaci, har yau muna kai. Har yau mu da mun samu da Afirka ce mu duka mun zama guda.
Guda.
Wannan kawai ya bar da mun yi haka nan kawai ya bar economy Africa da kanshi ya tashi ya saya. Ana kan wannan. Kin gane magana? Har yau ana kan wannan. Shi yasa Nkrumah ɔnyɛ nipa a yɛsi ne fam. Shi yasa muke cin holiday, sunan shi ma ake ci da holiday. Ko ba haka ba? Shi yasa muke cin holiday, sunan shi ake ci da holiday. Ba muka ce in ana batun tarihin shi, kada a yi muna tarihin shi, shi a fidda laifi da ya yi, abubuwa da ya yi da bai da kyau, shi a fidda shi ciki. Shi ana son a yi muna batun shi ababa kirki da ya yi kawai, Saboda dole mu so shi.
kawai.
A'a, a gwada muna Bad side din shi, a gwada muna good side din shi, ya so a bar mu mu decide. Even though I've talked about his bad side, I still am a fan of Nkrumah. Ina son shi. Maybe wanda ya kira ma zuciyar shi ya tashi ma, maybe na fi son shi da Nkrumah. Yeah, because I've read a lot about him. Ina son shi ƙwarai da gaske, and I believe that in ya zo wurin mafarki da yake da shi ma Afirka, har yau inda mun samu shugabannin Afirka duka su tafi kan wannan anya, da Africa will be better than what it is now. Ba in ya zo wurin siyasan shi, a'a, siyasan Nkrumah dai shi bai da kyau, bai da kyau. In ba mu san wannan tarihi ba, mu je mu karanta. Siyasan Nkrumah bai da kyau. Shi na ce maka yau da muke cikin inda muke ga yau, na use John Dramani Mahama, na yi misali da shi, kamar yau yana da absolute power. Yan NDC ma suna kiran shi supreme leader. Ba wani doka da yau John Mahama ke son yayi bai yayi. John Mahama, in fact, ya yayi doka, har yayi dokan da dai ce shi John Mahama ya zamna shugaban kasa for life. Inda mutanen Ghana mun gamsu da shi, ya yayi kurun ne ya je parliament, yana da two-thirds majority. In an je an pass dokan wurin, a kawo wa mu mutanen Ghana, in mun gamsu da shi, mu vote, abin ya saya. Ya yayi. Shi sa yau John Mahama ya yayi doka da dai sake constitution. In ya zo, wa ya kamace a ce shi ne shugaban kasa, shi kuma ya sa sunan shi wurin. Mu tambaye kanmu, in yayi haka an yi zaman lafiya?
Ah,
Ba yi. Shi na ce muku abin da Nkrumah ya yi kenan, wan guda kawai kenan. Abin da Nkrumah ya yi kenan, ya kuma kafa doka da ba iya yi sukan shi. Yau muna zama Sheikh John Mahama ya kafa doka wai ba wanda dai yi sukan shi. Kai da ka yi maganan shi duka, an kama ka kulle, ba tare da tafiya da kai kotu ba, ba tare da kotu da su zamna su ci maganan ka su ce kai ka yi laifi ko baka yi laifi ba, sha kama ka kulle. Na ce muku abubuwa da aka yi lokacin Nkrumah kenan. Kana zamne kawai an ya zo a kama ka, a ce kai wani ya ce wai ke kina zamne ga muna ga kaman cikin kanki kina tunani kaman kina son ki yi ma Nkrumah laifi, sha kama ki a ja kulle.
Wow, look.
Eh, abin da aka yi kenan, gaske kenan. In ba ka son ka ji ne, in an yi magana shi ka zo da zuciya kana ga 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 ga, sai zo ka ce min kaman bai faru ba. In dai haka ya faru, ai ba ka yi batun Nkrumah ba ka buga wan mutane da wasu mutu wannan lokaci saboda wan an kama mutane aka kulle su sarka suka mutu, aka bar su suka mutu. Shi na baku misali, yau JB Danquah da waɗanda suke son shi da ba su son Nkrumah har yau, it is because of yanda Nkrumah ya treat JB Danquah, yanda Nkrumah ya kama JB Danquah wai don bambancin ra'ayi, wai don bambancin ra'ayi ya kama shi, aka sa shi sarka. Baban ne ya zamna cikin sarka, ya zo yana ciwo, yana buƙatar ma da a fite shi ya je asibiti ya je karɓi jinya, aka hana shi, ya zamna sarkan nan har ya mutu. Bai faru ba? Ya faru. Kuma ba batun JB Danquah ba ne, duk da da yi ma JB Danquah, to yan kasan fa an yi ma mutane da yawa haka nan, akwai sunanakinsu. So gaskiyan da ke cikin tarihin Nkrumah kenan. Amma still muka ce ba taba yin wani shugaban ƙasar Ghana kamar Nkrumah ba wurin shugabancin shi da ideologies shi. Amma ya zo wurin siyasan shi, Nkrumah was a terrible politician. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
When I was young, I was a fool. I was blind, didn't know any better. I was afraid, I made too many mistakes. And you'd only look at me as a sinner. No matter how much I would try, all the walls I put up always there. Until